Cewa yake yi waɗannan 'yan boko in dai a siyasance ne ba za su kai mutum na tsaye, dole a samu masu addini. A to ai kafin ka faɗi wani Albani ya faɗa. Albani, Allah ya ji kansa, ya ce adalci ne irin na 'yan boko. Ɗan boko kuma shi bai san tsarin mulki na adalci na addini ba. To da kan nan zai zama mai adalci ne a rashin mai adalci, zai zama mai gaskiya ne a rashin mai gaskiya, ko ba haka ba ne? To amma wa kake sani masa a wannan lokacin yanzu musulmai kansu, ba za mu ce ma talakawa duka ba, kar mu ce musulmai ba su shirya wa zaɓen mai addini ba, ba su shirya masa ba. Wani ba shine ajandansu ba, ba shine a gabansu ba. Kai, in mai addinin ma ya fito a 'yan uwansa musulmin a siyasance, su za su sare shi, su girbe shi, su fara cewa kaga masu dangalallen wandon nan, masu gemun nan, za su ɓata mana siyasa da sunan addini. Ta daga nan sai a fara zagin ku, kuma a fara muku sharri, a fara muku kazafi. To haka nan talaka ba a shirye suke yanzu da masu addini ba. Yawa su damuwansu yanzu waɗannan 'yan boko ɗin da za musu alƙawari guda 21 ba su cika ba, su musu alƙawari 21 ba su cika ba, kuma in zaɓen ya dawo su sake dawowa su sake musu wani alƙawari na ƙarya, kuma sake zaɓen su. Haka nan ta yasa ni ba na magana cewa yanzu wani mai addini ya fito. A'a, wahala kan dama yana cikinta. Ai wahala kan da shaura, ai ba ma farin shanta ba, tunda dai musulmi bai son mai addini. Kuna gani yanzu fa a matsayinmu na masu addini, mata fa ake so a ɗora a kanmu. Hatta iyayen gidan nasu su ba su yarda da shugabancin mata ba, ba su yarda ba. Ka ƙirga ƙasashen Europe, how many countries suke da shi a Europe? Nawa ne mace take shugabanci? Ka je America, ka je Caribbean, ka ga ƙasashe nawa ne, how many countries, mutane nawa ne wadda mace ne take leading su, nawa ne? Amma mu ana son a tilasta mana nan a ɗora mana naƙisatu dinin wa aqalin, kamar da manzo Allah ya faɗa, naƙisatu dinin wa aqalin. Siffanta da manzo Allah yau mata kenan, ya ce mata suna da ƙarancin addini, addinin su bai da ƙarfi, very shallow, kuma hankalinsu yana da illa, ba kamar namiji take ba. To mu yanzu saboda ana son a gama da mu, waɗannan ne ake cewa ku fito, ku fito, ku fito, ku fito, kuma sun amsa suna nan. Sai ka ji wata ce ana so a yi amfani da al'ada a hana mu fitowa. Kun san abin take nufi da al'adar nan? Addini. Za ta iya zagan musulunci akan wannan siyasan, kuma tana sallah. Saboda haka muna cikin tashin hankali. Mata ake so yanzu su fito su yi faɗa da mu. Wanda manzo Allah ce lan yaflaha qaumun wallau amrahum imra'a. Manzo Allah ce duk mutane suka shugabantar da mace a kansu ba za su taba ci gaba ba. Ka duba Sahih Muslim, ai hadisin yana nan, ko na turanci ka je ka duba. Kuma manzo Allah ya faɗi magana ne lokacin da aka ba shi labari, ba ma ba a ƙasar musulmi ba, a Kisra. Kisra ina ne? Farisa. Aka ce shugaban ƙasan ya mutu, yarsa ce ta gaje shi. Manzo Allah ce to ba za su ci gaba ba. A ƙasar da ma ba ta musulmi ba, ya ce ba za su ci gaba saboda sun shugabantar da mai ƙarancin hankali. To yanzu mu ne kuma mu ake so a ɗora mana. In wani gwamna ya gama sai a ce matarsa kuma za ta, ko yana kai ya ce matarsa za ta fito. Matarsa fa, shi bai kyamar matarsa ta zauna tsakanin ƙatti, tunda shi ba a shi wannan dokan hijabi magana shi bai kansa, shi a shi ya bai kansa. Ku ne talakawa take kanku. Shi matarsa ta tsakanin maza, kallabi tsakanin rauna, shi wannan ba aibi ba ne, ba laifi ba ne, bai ma ba ma saban Allah ba ne, shi bai ma ɗauke saban Allah ba. Shi abun gadara ne ma a ce shi gwamna ne, matarsa sanata ne ko reps ne, ko ma su tafi ma tare da ita ma har kamfe. To yanzu malam, ku ce tunaninmu da waɗannan ɗaya ne? Ai mun yaudare kanmu. Sai za a yanzu mai addini ko ya fito cikin fati ɗin ma yakansa za a yi, ba inda zai ce. In dai da sunan addini ne, to a wannan zamanin kai kaffa kaffa, kai kaffa kaffa. A to su kiristoci sukan kuma nawa ne rabaran, nawa ne fasto ya zama gwamna? Gashi nan a Taraba, gashi nan a Plateau, gashi nan a Benue, gashi nan. Eh, mataimakin shugaban ƙasar mu ba fasto ba ne? Coci dubu nawa ya gina hawan sannan? Dubu nawa ya gina? Ai mun sani.
Muna da Yarbawan da muna communication da suna ga mana abin da yake so, suna gani a idan su, ai so sun sani, so sun sani. Amma mu yanzu da wani dan ana kalla zai fito, ba ma mataimakin shugaban kasa ba, ya nemi mataimakin gwamna ma, sai ka ji criminals din cikin mu, yan iskan cikin mu sun zo suna ce ai yanzu malaman nan mulki suke nema, yanzu kan sun ki tsaya a matsayin su. Ai matsayin malami kawai ka karantar da alola, ka karantar da sallah, a zo a yi sallah a watse, a yi addu'a, magana ta kare. Me kai ka shiga siyasa? Mujurmai. Ko ba ka su ba ne? Ko ba ka suke ba ne? Wallahi ka suke. Yawa, yawa, haka ne. Saboda haka duk wani mai addini da ya fito zai sha wahala. Ƴan uwansa musulmin su za su danne shi. Yawa, amma sai ga su ne suke ce rabaran wani fito, fasto wani fito, kuma ya takarar gwamna, su masa kamfe, kuma ya ci, kuma ya aiki ma addinin, ya aiki ma addinin a fili da ɓoye, saboda ya san abin da aka yi masa, ai ya san alfarma, ya san da sunan addini aka zaɓe shi, da aka ba su wasa. To amma munan waye muke zaɓa sa da sunan addini? Iyakanka da ɗan takara in ya zo ya ce wane in mun na zan fito ina neman shawara a yi mana addu'a, in ya tafi baka ƙara ganinsa, shikenan. In kai wasa ma ya zama abokin gabanka, abokin faɗanka. In ka buga masa waya ki ɗauka, in kai masa text ba reply, kai an gama da kai, ka zama sufana tools. Sufana shi aikinta ya taso a ɗauke ta, an gama ja sa akwati, shikenan a kulle, magana ta ƙare. Aka suka ko ba suke ba ne. Allah ya sa mu gane. Innal hamdalillah.